Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa musamman tsakanin gwamnatin jihar Bauchi, wato Gwamna Bala Muhammad Kauran Bauchi da Dr. Idris Dutsen Tanshi, sakamakon cece-kuce da aka yi na rashin fahimtar juna, wanda a yanzu haka ta kai ga Dr. Idris Dutsen Tanshi ya bar garin jihar Bauchi da sunan hijira, inda ya koma wani gari sakamakon kama shi da alƙali yake ƙoƙarin yi, inda almajiran Dr. Idris Dutsen Tanshi da sauran mahukumin mutane masoya Dr. Idris suke ganin cewa ba a yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi adalci ba, ana ƙoƙarin a yi masa abin da bai dace ba ne. Yanzu haka insha Allahu wata sabuwar magana ta ƙara fitowa. Idan ba a manta ba, a baya-bayan nan mun kawo muku yacce ɗaya daga cikin malamai a jihar Bauchi kuma almajirin Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fito ya yi cikakken bayani akan abin da yake faruwa. Yanzu haka ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a jihar Bauchi shi ma daban ya fito ya ƙara feɗe biri har bindi akan abubuwan da yake faruwa, inda ya magana cewa ya kamata al'umma su yi adalci da sauransu. Ku kasance dai yanzu a wannan tasha mai albarka tare da wannan shehin malami don jin cikakken bayanin da ya yi akan wannan turka-turka da take faruwa tsakanin gwamnatin jihar Bauchi da Dr. Idris. A yi sauraro da kallo lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya kaddari haɗuwar mu a daidai wannan lokaci don mu gabatar wa 'yan uwa musulmi, al'umman musulmi, musamman masu jin harshen Hausa a wannan ƙasa tamu da ma ƙasashen Afirka, dangane da abin da ke faruwa a wannan jihar mu da aka samu na cece kuce akan abin da ya faru a baya da kuma abin da yanzu yake faruwa kan lamarin Dr. Idris Abdulaziz da gwamnatin jihar Bauchi. To gaskiya muna tunanin da yawa 'yan uwa da suke waje ba su san me yake faruwa ba. Kuma abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi a cikin Alkur'ani shine cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qaumin bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sauraron ɓangare ɗaya kai hukunci, hakan zai iya haifar da kai hukunci na rashin adalci, ka kuma cutar da ɗan uwanka ba tare da ka sani ba. Kowace jiha da kowace ƙasa a duniya suna da shugabanni da gwamnoni da shugabannin ƙasa ko sarakuna, amma duk faɗin tarayyar Najeriya babu wata jiha da take da matsalar da mu muke da shi a jihar mu, shine a samu wani malami guda ɗaya ya fito ya ce kowane gwamnan da muka zaɓa a jihar mu ba zai zauna lafiya da shi ba, ko kuma ba zai bar shi ya zauna lafiya da al'ummar jihar ba. Na san mutane da yawa za su iya nazari da tunani akan wannan, cewa idan mutum na da mutunci, yana da 'ya'ya, yana da iyalai, yana da sarakanai, yana da matansa, babu wanda zai ji daɗin a zo a sa shi a gaba a riƙa cin masa mutunci, a riƙa masa walakanci, ana tozarta shi don kawai ba a tarayya da shi. Kuma wannan tarayyan ba wani abu ba ne na bambancin addini ko fahimta, a'a, bambanci ne da ya shafi siyasa da kuma neman dama a cikin gwamnati, wadda ya rasa sai ya ɗauki faɗa da ita gwamnatin. Wannan tsari ce da al'ada da aka sani 'yan siyasa suna da shi, cewa idan an yi tafiyan gwamnati aka zo ba a ba mutum mukami ba ko wata dama ya samu a gwamnatin da yake so, to sai ya shiga faɗa da ita gwamnatin, wadda wannan a siyasance haka aka sani. To abin da muke so jama'a su fahimta cewa wannan ƙabiyar tun tasowarta da farkon gwagwarmayarta mun yi ta ƙoƙarin mutane su fahimce mu, ba wai mu mun ƙi mu yi magana ba ne saboda wani abu, a'a, rashin fahimtar da mutane ba su mana ba, musamman waɗansu wanda suka yi magana cikin wannan al'amarin, shi yasa da yawan mu muka ja baki muka yi shiru, tun da waɗansu na ganin su sun iya kuma za su iya. To abin da muke so mu faɗa da mu al'umman wannan jiha na Bauchi da sauran 'yan uwanmu da suke waje, wato a wajen jiha da kuma wajen ƙasa, wanda suke jin harshen Hausa, su ji tsoron Allah, su Su fahimci wannan al'amari ba al'amari ne ta addini ba. Batun abin da ya shafi aƙida da tauhidi, dukanmu muna da aƙida ce ta Musulunci iri guda, muna da aƙida ce ta tauhidi iri guda, wadda babu wani wadda aka taɓa samu a gwamna a jihar Bauchi ya zo ya faɗa da aƙidar Musulunci ko ɗaya babu. Kuma ba mu taɓa samun sa a cikin gwamnonin da duk muke zaɓen su a shugabancin siyasa da suka yi mana a wannan jiha ba. Hatta gwamnoni Kiristoci da suka yi suka tafi ma, babu wanda ya zo ya faɗa da aƙidar Musulunci a lokacin da yake mulki, balle wadda a cikin na sojoji akwai Kiristoci, balle waɗanda suke Musulmai kuma ana sallah da su. Don haka abin da ake faɗi zalunci ne mai girma ake yi ma gwamnatin jihar Bauchi da kuma mai girma gwamna, wadda wannan duk wanda zai adalci, wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni, ya yi kira da mu zama masu adalci a cikin Alkur'ani. Duk wani malami da ya san Allah, ya san tsoron Allah, ya sani adalci wani abu ne mai muhimmanci. Kuma Allah ne da kansa ya faɗa a Ƙur'ani, ya ce: "Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah." Idan har mutane biyu suka samu saɓani, suka kai ga suna cacan baki ko yaƙi a tsakaninsu, to ana son wata jama'a ta zo ta yi sulhu. Na san duk malaman da suke muzanta mai girma gwamna daga wasu jihohi ba su san me yake faruwa ba. Na ji wani har yana masa Allah ya isa, da yan bani na iya da suke shiga social media su yi magana. To muna jan hankalinku cewa da kun taru, malaman da kuke ganin abin da mai girma gwamna yake ba daidai ba ne, ku zo nan jihar Bauchi ku zauna da gwamna da malamin da kuke goyon bayansa, ku nemi a sulhunta tsakani akan wannan al'amarin. Mai yiwuwa hala za ku ga me ya faru zuwan da shi Sheikh Bala Lau yayi da gwamnan Adamawa da kuma Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Abdulwahab Abdallah daga Kano, abin da suka zo suka yi a garin da kuma abin da ya biyo bayan abin da aka gaya musu. Na san duk wani mai hankali ya san me ya faru, kuma ya san me aka yi, ya san me suka yi ƙoƙarin yi. To duka irin waɗannan abubuwa, idan mutum ba mai adalci ba ne, kuma bai gane abin da aka yi ba, bai san me ya faru ba, har yanzu yana da jin cewa abin da ake zalunci ne. Kuma na san babu wata ƙasa a duniya ko wata jiha daga cikin jihohin jihar Najeriya za su aminta da cewa a samu wani mutum da zai ce shi ya fi ƙarfin doka. Babu wata jiha ko wata gwamnati da za ta yarda da wannan. Babu wani mutum a kowace ƙasa da za a ce shi ya fi ƙarfin dokan ƙasar ko ya fi ƙarfin dokar jiharsa, da har in an masa magana ya ce ba zai amsa kiran kotu ba, ko ba zai amsa kiran gwamnati ba, ko ba zai saurara mu kowane shugaba da yake shugabancin al'umma bisa zaman lafiya da kwanciyar hankali da neman haɗin kan al'umma akan abin da zai jawo ci gaba da nasara a cikin jama'a ba. Wannan abun yana daga cikin kuskure da muke ganin da yawa waɗanda suke magana akan wani al'amarin suke yi. Ko muna so don Allah mu yi muku nasiha, mu gargaɗe ku, mu ja hankalinku. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi da kansa, ya ce: "Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Yana da kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Wannan malami, kamar yadda kowa ya sani, a mimbarin masallacin juma'arsa ya ce kar a zaɓi mai girma Ƙauran Bauchi, Jagaban Katagum, Turakin Ningi, Ƙauran daular Usmaniya. Ya ce kar a zaɓe shi, ya faɗi sunan ɗan takara da yake so a zaɓa. To wannan abin da ya yi, ya yi ne a karo na biyu na dawowar mai girma gwamna akan kujera. To mu a jihar Bauchi babu wani malami da yake da iko ya tara duk jama'ar Bauchi ce ga wanda za su zaɓa. Ba a taɓa yi ba, kuma ba za a fara a kansa ba. Don haka idan abin da aka yi ya masa zafi, yana ganin ba zai bar gwamnati su zauna lafiya ba, ba zai bar al'ummar jihar su zauna lafiya ba, mu a matsayinmu na almajirai da malamanmu da muka goyi bayan mai girma gwamna, idan an ci masa zarafi mu ma muna jin zafi, saboda shi ma in mun ci zarafin wadda ya goyi bayansa, shi ma ba zai ji daɗi ba. Don haka muke gargaɗin 'yan uwa almajirai da 'yan uwa malamai da suke wajen jiha su kula da halin da muke ciki a jihar mu, kar su aikata abin da za su ƙara ingiza mutane da tasar da tashin tashina ko wata fitina da za ta iya tashi a wannan jiha tamu mai albarka. Ba mu bukatan wannan daga wajensu, kuma babu wani malami da zai yarda, da za mu yarda ya zo ya ce zai ci mutuncin gwamnarmu, shugabanmu wanda muka zaɓe shi da hannunmu, muna son sa, muna ƙaunarsa. Mu ma yadda aka hau mimbari aka ce kar a zaɓe shi, mu ma haka muka hau mimbari muka ce a zaɓe shi, saboda awun da muka yi tsakaninsa da wanda suka yi takara a farko da wanda suka yi takara da shi a yanzu na biyu, dukansu wannan mutumi, wannan gwamna namu ya fi su alkhairi. Kuma abin da muka auna kenan, muka ga ya dace mu zaɓi abin da ya fi alkhairi, ya fi cancanta, kuma ba mu yi laifi ma kowa ba, kuma shi ma ba laifi ya yi ba. To idan an yi siyasa, siyasa ya tafi a haka ya ƙare, kowa ya zauna lafiya da ɗan uwansa.
Gwamna dai ya ci zaɓensa, alhamdulillahi, kuma an je shari'a, ya ci shari'arsa, alhamdulillahi, ya sake cin shari'arsa, alhamdulillahi, ya sake cin shari'arsa, muna godiya wa Allah. To wanda ya ce ba zai bar mai girma gwamna ya zauna don ayyukan raya ƙasa ba da ciyar da al'ummar jihar Bauchi gaba ba, to wallahi shi ma ba za mu bar shi ba. Kuma duk abin da kuke yi a waje na malamai, ku sani, idan kun yarda cewa manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da Alkur'ani, ya zo da addinin gaskiya, to ya hana cin mutuncin mutane. To idan kun yarda da wannan, Annabi ya hana cin mutuncin mutane, wadda ya faɗa a hadisi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ya faɗi wannan magana a hajjinsa na bankwana, Hajjatul Wada, inda yake cewa: "Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha." Mutunci manzon Allah ya ce da jini, ya haɗa mutunci da jini, ya ce haramun ne wani ya taɓa shi. Don haka ba da mu lamunci ko ci gaba da lamuntan wani malami daga waje ya halatta mutuncin mai girma gwamnan jihar Bauchi ba. Idan kuma shi yana ganin ya halatta mutuncin mai girma gwamnan jihar Bauchi, to mu ma za mu iya halatta nasa mutuncin, domin wa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Kuma za mu yi muku aiki da wannan, domin duk wani wanda ya zo ya mu'amala a Bauchi akan wannan matsalan, mun san shi, kuma mun san abin da ya faru da wasunku na gori da habaici da aka yi muku, da wadda ma aka kira ku daƙiƙai a cikin wannan al'amarin. Idan kun ci gaba, to mu muna da baki da za mu yi magana domin mu kare mutuncin jihar mu, mu kare mutuncin gwamnan mu, mu kare mutuncin iyalansa da 'yan uwansa da dangi da 'ya'yansa da sarakanansa. Ba daidai ba ne a samu wani mutum yana zagin sa ko yana cin masa mutunci. Duk abin da ya na harkar siyasarsa ko gwamnati, a ce sai wani ne daga gefe zai ba shi umarni kuma dole bi umarninsa. Wallahi ba za mu amince da wannan ba, kuma ba za mu goyi bayan wannan ba. Muna kiran ku, ku fita a cikin abin da bai shafe ku ba, ku kama karantar da mutane gwargwadon abin da ku fahimta na addini. Wannan shine gargaɗin mu zuwa gare ku. Kuma ni ina jan hankalin duk wani wanda ya saurare ni ya tsaya ya fahimci me ya faru a farko. Malam Idris mun yi gwamnati da shi, mun goyi bayan gwamna a farkon tenure. Kuma da muka goyi bayan gwamnati a farkon tenure, dukanmu da ni da shi duka an samu a transition committee. Wannan kwamiti na karɓar mulki duka an samu. Idan mutane suna bibiyan abin da ya faru kafin a kafa gwamnati, sun san akwai wani babban malami a garin nan, farfeso ne wadda ake kiransa Farfeso Sani Yahaya Yaro. Mai yiwuwa mutane sun ji cece kucin da ya ta faruwa tsakaninsu a wancan lokaci. To abin da yake faruwa shine mukamin da Yahaya Yaro ya riƙe, ya kuma sauka akan wannan mukamin, wannan mukamin ba a maida shi gurin wanda shi yake so ba, makansa ne ko waninsa, yana daga cikin sababin abin da duk ya kawo rikici a cikin wannan harka tamu da shi da gwamnati da kuma sauran mabiyan mai girma gwamna. Don haka ba wani abu ne wanda da a ɗauka a maida shi kan wani abu na aƙidan addini don a yi fada. Muna so mu gaya muku wannan siyasa ce. Idan kun bi maganganun da shi ma Farfeso Yahaya Yaro yayi da wanda shi ma yayi a kansa a lokacin da muke kamfen kafin a kafa gwamnati a 2019, kowa zai ji wa'annan abubuwa da suka faru. Don haka muna jan hankali da kira ga dukkan 'yan uwa musulmi, ina muku nasiha da mu ji tsoron Allah, mu kame bakin mu akan abin da ba ruwan mu. Muna fatan zaman lafiya ne da jihar mu, muna fatan zaman lafiya da al'ummar mu, ko muna son Bauchi ta ci gaba, al'ummar Bauchi su samu ci gaba, ko muna murna da irin ayyukan alkhairi da wannan gwamna namu yake yi. Domin abin da ba ku sani ba shine, wallahi ba a taɓa yin gwamna da ya aiki na promoting din addinin Musulunci a jihar Bauchi kamar sa ba, na masallatai da makarantu da taimakon malamai da taimakon addini, wadda babu wani gwamna ne da aka taɓa yi a jihar mu, mu da ya mana wannan. Kuma muna so mu faɗa, muna nanatawa, duk daular Usmaniya babu wata jiha da tafi jihar Bauchi yawan sarakuna da suke ƙarƙashin daular Usmaniya. Don haka gari ce, jiha ce ta mafi yawan musulmi tsantsa, wadda mu Musulunci shine abin da yake gaban mu. Idan an taba shi, babu wanda zai taba Musulunci mu bar shi ko mu ƙyale shi, a gwamnati ne ko kuma ba a gwamnati ba, a malamai ne ko al'umman gari. Gari ne wanda yake na addini, ko mabiyan jama'an garin masu addini ne, kuma damuwar addini shine damuwar su, ci gaban addini shine ci gaban su. Kuma a haka muke auna 'yan siyasa. Idan muka ga wani ya fi ka kula da addini, ya fi taimakon addini, to shi da mu zaba. Muna fatan alkhairi mu kowa da kowa. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Dukkan wahalhalu da jama'a suke ciki, muna roƙon Allah ya yaye. Dukkan matsaloli da suke fuskantar wannan Najeriya ƙasar mu, muna roƙon Allah tabaraka wataala ya warware dukkan matsala, ya kuma taimaki dukkan shugabannin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Alhamdulillah ‘yan uwa, ɗaya daga cikin manyan malamai kenan a jihar Bauchi, a yayin da shi ma ya ƙara fitowa, ya fito ya yi bayani sosai akan rikicin da yake faruwa tsakanin Dr. Idris da shi gwamnan jihar Bauchi, sakamakon yacca almajirai da kuma masoya Dr. Idris suke fitowa suna magana cewa lalle a yi wa Dr. Idris adalci, abin nan da yake faruwa ana zalunci Dr. Idris, ba a yi masa adalci ba da sauransu. A yayin da kuma dama ake samun wasu daga cikin malamai, kuma daga wasu ma malaman ba ma a Najeriya ba, har da maƙwabtan ƙasashen Najeriya, suke ganin wannan abin da yake faruwa a yi ba a yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi adalci ba. Wannan ya sa malaman nan suke ci gaba da fitowa daban-daban suna bayyana lallai abin da yake faruwa a cikin garin Bauchi. An ji yacca wannan malami ya fito ya nuna cewa fa Dr. Idris, duk gwamnatin da ta zo fa Dr. Idris sai ya yi rigima da ita, sakamakon wasu muradai nasa da wannan gwamnatin idan ta ƙi cika masa, da sauran bayanai da aka ji daga bakin wannan shehin malami. Fatan mu a nan dai Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.